شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 102, yau 16 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 1 ga watan 10, watan Oktoba, shekarar da 23. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 167, hadisi na 513, babi na 232. Wannan babin Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi bai raɗa masa suna ba, ya ce babun, wato babi ne a ƙarƙashin babin da yake samansa, babu iyadati as-subyan, babin da yake magana akan kai ziyarar marasa lafiya wanda suke ƙananan yara. Shari'a ta nuna mana za a iya kai musu ziyara, duk suna cikin hukuncin mara lafiya, a je a yi musu addu'a. To wannan babi da za mu ɗauka wanda malam bai sa masa suna ba, shi ma cikin alaƙa da irin wannan kai ziyarce-ziyarce wajen marasa lafiya da ya musu addu'a, duk a ciki za mu ɗauka yau insha Allah. Malam ce hadisi mai lamba 513. قال حدثنا الحسن ابن واقع، شيني ابن القاسم الخراساني، ثقة ثقة نير ججي، الله da kiransa a shekara ta 220. قال حدثنا ضمرة ابن ربيعة، صدوق ne, صدوق ne addininsa. An Ibrahim ibn Abi Alba ko Ibrahim ibn Abi Abla, shine ibn Shammar ibn Yaqzan Ash-Shami, thiqa ne, Abu Ismail. Imam al-Bukhari ya rawaito masa da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Shi wannan bawan Allah Ibrahim yake cewa maridat imra'ati, matata ta rashin lafiya, fa kuntu aji'u ila Ummi Darda, sai na kasance ina zuwa wajen Ummu Darda. Ummu Darda ita ce matar Abu Darda, ta kasance daga cikin thiqat yardaddu, kuma mata masu hazaƙa da kaifin hankali da basira da iya tereren miji da kuma bin sa sau da ƙafa da kuma gaya masa maganganun da suka dace a lokacin da suka dace. Ita ce Ummu Darda. Fataqulu, sai ta ce min, kaifa ahluk, ya iyalanka suke? Fa aqulu laha, sai na ce mata marda, iyalina ba su da lafiya. Lafazin ahluk galiban ana nufin iyali, ya hada da mata da ƴaƴaye, ko kuma duk wanda suke ƙarƙashin hauzinka da wanda aka kula da su, in ma ba su abinci, in ma kula da lafiyar su, in ma kula da tafiyar su ta rayuwa, to duk ahalinka ne. To amma a nan tunda ya ce maridat imra'ati, matata ta rashin lafiya, ta yi abin da ake nufi kaifa ahluk, ya iyalinka, wato matarsa. Fa aqulu, sai in ce marda, ba su da lafiya. Fa tad'u li bi ta'amin, sai ta sa aka mun abinci, fa akulu, sai na ci. Thumma uttu, sannan sake dawowa wata rana, fa fa'alat zalika, sai ta sake aikata haka, tace ya iyalanka, nace ba su da lafiya, sai ta sa aka mun abinci. Faji'tuha marratan, sai sake zuwa, wato zuwa na uku kenan. Fa qala, sai tace kaifa, wato ya iyalanka ya suke? Qultu, sai nace qad tamathalu, wato sun samu lafiya ko sun kusan warkewa. Fa qala, sai tace innama kuntu ad'u laka bi ta'ami, nace da man tuntuni ɗin nan idan ka zo ina ka maka abinci ne fa saboda an kunta tukhbiruna an ahlika annahum marda, cewa kana ba mu labari cewa iyalanka ba su da lafiya. Fa amma anta mathalu fala nad'u laka bi shay, to tunda ka ce sun warke ko sun kusan warkewa, to ba za mu ka maka abinci ba. Tayu tana tausaya masa ne saboda yanayin da yake ciki, iyali ba su da lafiya, tayi babu wanda zai bashi abinci, sai take bashi abinci. Wannan hadisin rijaluhu thiqat, Abu Nu'aym ya rawaito a cikin Hilyatul Awliya, Ibn Asakir a cikin Tarikh Dimashq, Imam At-Tabarani a cikin Musnad Shamiyin. Hadisi ne wanda ba shi da illa, sai dai kawai wannan bawan Allah Damra Ibn Rabi'a shine saduq. Babi na gaba shine babi na 233, malam ce bab iyadatul a'rab, babin da yake magana akan ziyarar marasa lafiya, amma ziyarar wanda suke ƙauye ko kuma wanda suke arab ne, larabawan ƙauye. Lafazin arab wanda suke ba a birni ba, to ya halatta mutum ka kai masa ziyara wanda yake baya cikin birni saboda ba shi lafiya, Dan ka yi masa addu'a da kuma fatan alkhairi. Hadisi mai lamba 514. Qala haddathana Muhammad bin Salam, Salam ne ba Sallam ba, babu shadda akai, Muhammad bin Salam ibn al-Faraj as-Sulami maulahum al-Bikandi, thiqatun thabtun, thiqa ne thabt, Abu Ja'far. Qala haddathana Abdul Wahhab al-Thaqafi, shine Ibn Abdul Majid. Wannan bawan Allah al-Thaqafi Abu Muhammad al-Basri thiqa ne, ya samu canji wajen haddasa lokacin da ya kasance cewa shekara 3 Allah ɗauki ransa, ya samu canji a cikin haddasa, amma thiqa ne insha Allah. Qala haddathana Khalid al-Hadda, Khalid al-Hadda ibn Mihran Abu al-Manazil, mutumin Basra, thiqa ne, yursil, yana yin irsali. An ce sunansa al-Hadda, yana zama wajen baduku, wato mai yin takalmi ko mai ɗinke takalmi, shine al-Hadda. To sai aka bashi wannan suna al-Hadda, ko kuma suka ce saboda yana faɗin wato ahzu nahwa hadha ko nahwa hadha, ahzu nahwa hadha, wato yana nufin cewa zan bi wannan layi ko zan bi wannan tsari, sai aka bai suna da al-Hadda. Amma ba sana'arsa bace wato dukanci ko kuma gyara takalma. An Ikrima, daga Ikrima maula Ibn Abbas, thiqa ne thabtun, Abu Abdullah, malamin tafsiri shine Ikrima maula Ibn Abbas, daga malaminsa Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, Abul Abbas. Anna Rasulullah sallama dakhala ala a'rabiyyin ya'udu. Sallam ya shiga wajen wani balaraban kauye yana duba lafiyarsa, ya'uduhu, ya kama ziyara ta dubiya. Arabi suka ce sunansa Qais ibn Abi Hazim. Wasu malamai suka ce a ba shi ba ne, suka ce Qais ibn Abi Hazim bai musulunta ba a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana rajulun akhar. To saboda ba a gane wane ne ba, sunan ba zai illa ba, tunda labarin sa aka kawo kuma ba shi ya ba da labarin. Faqala, sai ce la ba'sa alaik, tahurun insha Allah. Wannan ita ce addu'ar da ake mara lafiya, daga cikin nau'o'i na addu'a da zaka yi mara lafiya. In ka zo wajensa ka ce la ba'sa alaik, alhamdulillah, ai da lafiya ma da sauƙi, shine la ba'sa alaik, wato da ƙarfi a jikinka, da shauranka har yanzu ba mutuwa kai ba. Tahurun insha Allah, tsarki ne, tsarkaka ce, wankiya ce, wato Allah ya kankare zunubanka, ya tsarkake ka, ya wanke ka. Tahuru tsarki ne insha Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce insha Allah, fata na gari kenan. Kada mutum kawai yanke girgal, ai kawai kafara shi kai shu'a, ka ce kafara insha Allah ko ka ce tahurun insha Allah. To da akwai wanda yake ta ya zama ba kafara bace, ba tahurun ba ne, shi ya kasance uquba ce, punishment ne. Allah ka mana afwa. Qala al-arabi, sai arabi inda yake mutumin ƙauyen nan sai ya ce bal hiya humma tafur, ai zazzaɓi ne mai ƙarfi wanda yake tashi, wato irin zazzaɓin nan kamar malaria ne ko typhoid, wanda zaka ji shi ya taba gabbai, ya taba ko ina, baki yayi daci, ido yayi tsafi, mutum ya kasa sanin ma inda yake, numfashi sama sama, tafuru wato mai kunnuwa, mai tafarfasa jiki, shin tafuru. Ala shakin kabir, kuma a ina take tafarfasa, a ina take tasowa? Ga tsoho wanda yake ya manyanta. Ka san ta samu saurayi ma ya kare buge shi take duka ɗaya. Da ƙarfin mutum sai ga saurayi mai ƙarfi, mai maza maza, mai ɗaukan buhun shinkafa, amma idan ta kama shi sai ga sai dai a ɗaga hannu, sai dai a kwantar, sai a tayar. Allah sarki, Allah ka mana afuwa. To balanta samu tsohon da shi ya daman tuntuni ma in zai tashi ma sai an ɗaga shi, in zai kwanta da kyar zai kwanta, to ta kama shi kaga shikenan sai addu'a. Yace kai ma tuziruhul qubur, ya ce dan ta ɗauke ni zuwa ziyartar makabartu. Kaga bawon Allah mai tuna ƙarshen rayuwarsa. Mutum irin wannan rashin lafiya ta kama shi sai tuna makabarta, sai tuna mutuwa, sai je kai ziyara, yayi addu'a ga wanda suka riga shi tafiya, to da shi ma wata na hanya. Qala ta sallama ce fa ni'ma idhan, fa ni'am, wato fa na'am idhan, wato abin da ka faɗan nan haka ne, Allah sa ya zama haka, Allah sa ya zama kafara ce, tahurun ne, kuma ta sa ka je ka kai ziyara zuwa makabartu, ta kai musu addu'a, ta mutum ya tuna lahira. Wannan hadisi mai lamba 514 malam ya ce sahihu ne, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Amal al-Yawm wal Layla la Imam an-Nasa'i, in sahih na Ibn Hibban da Mu'jam al-Kabir Imam at-Tabarani. Na hadisi ne wanda ba shi da matsala insha Allah. Babi na gaba, sabon babi, babi na 234, malam ya ce bab iyadatul marda. Sai sake kawo lafazin iyadatul marda, wato ziyara ga marasa lafiya magaba gida. Duk da cewa wancan a Arabi Balarabin ƙauye yana cikin marasa lafiya, amma sai specifying babi mai zaman kansa saboda yayi magana akan yadda ake ziyara da kuma yadda ake samun falala irin wannan. Hadisi mai lamba 515, qala haddathana Muhammad ibn Abdul Aziz. Muhammad ibn Abdul Aziz, wannan bawan Allah shine Ibn Abi Razma Al-Marwazi da kabilar Marwaz, thiqa ne tabbatacce, shine Muhammad ibn Abdul Aziz. Qala haddathana Marwan bin Muawiya, shine Bil Harith ibn Asma Al-Fazari, thiqatun hafiz. Marwan thiqa ne hafizi wajen hadda. Qala haddathana Yazid. Yazid, wannan bawan Allah Yazid, wasu malamai suka ce shine malamin da ya kasance wato yana daraja wajen malaman hadisi, shine Yazid ibn Kaisan al-Yashkuri al-Kufi, sai dai kuma matsalar saduqun ne yukhti. To illa wannan hadisin saduqun yukhti, yarjejene addinin sa, amma kuma yukhti yana kuskure. To hadisin zai zama mai rauni, zai zama mai rauni. In ka gan shi ya samu ƙarfi, to ta hanya ya zo wanda za mu yi magana insha Allah. An Abi Hazim, daga Abi Hazim. Abu Hazim wannan bawan Allah shine al-Ashja'i Salman al-Kufi thiqa. Salman al-Kufi thiqa, shi kuma daga Abi Huraira sama gina sallam. In ka duba ƙasa zaga an ce riwaya ta zo a cikin Sahih Muslim, sannan ta zo a cikin Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi, sannan kuma da Ibn Khuzaimah ya rawaito ta min riwayati Marwan ibn Muawiya bi hadha al-isnad, da wannan isnad. To amma me yasa aka faɗi magana akan wannan bawan Allah Yazid ibn Kaysan cewa yana da matsala? Saboda malamai suka ce Imam Muslim ko Imam Bukhari suna bibiyar ruwayar rawi, sai su zaɓi ruwaya take wacce take mai kyau kuma babu illa a ciki, sai sanya ta a cikin sahihinsu. To idan Imam Bukhari ko Imam Muslim ya rawaito ruwaya ta rawi wanda a wajen Sahih Bukhari akwai illa, to amma kasancewarsa a cikin Sahih Bukhari ko Muslim sai ya samu fawa, ya samu ƙarfi a karɓe shi insha Allah bai da matsala. Daga Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce qala Rasulullah sallam, manzo Allah ya tabbata a gare shi yake cewa man asbaha al-yawma minkum sa'ima. Wannan hadisi ne mai ƙarfi, mai ban tsoro ko mai kwadaitaswa ya zuwa ga aikin alkhairi kuma da samun aljanna garabasa free of charge. Ka san free of charge ai, wato cikin sauƙi zaka samu aljanna. Wannan hadisin na san wasu ƴan uwa da muka taɓa jin hadisin tare, idan ɗayan sai ya fara ɗaya daga ciki sai ya fara bibiya unguwanni ko zai cika ta waɗannan sharuɗan, kuma cika su ba za su yi wahala ba. In Allah ya sa ka dace, ka dace, kuma an jarraba an gani da dama matasa masu kishin addini sun jarraba wannan. To ina ba da shawara ga wanda bai samu dama ya wannan ba, to shi ma an yi samu lokaci kan ya mutu dai ya kamanta. An sallam ya ce man asbaha al-yawma minkum sa'ima, a yau waye waye gari a cikin ku na azumi? Ta yi a samu wani ya samu ya waye gari yana azumi, imma Litinin, imma ko Alhamis, ko kuma ayyamul bid da aka gama kwanan. Qala Abubakar, sai sana Abubakar ce ana. Kaga ya samu daraja ta farko, azumi. Qala man ada minkum al-yawma maridan, yau waye zarci mara lafiya, waje dubiya? Akwai wanda na sani idan suka samu sharaɗan ba su da mara lafiya har asibiti suke zuwa, sai shiga ɗakin majinyata sai musu addu'a su mutu, inda kuɗi a bayar, in ba kuɗi a musu addu'a. Qala Abubakar ana, sai na Abubakar ce ni. Ya samu sharaɗai guda biyu. Qala man shahida minkum al-yawma janazatan, yau waye halarci jana'iza? Sai su kasance idan suka samu sharaɗai biyu ko uku sai su kewaya gari ko za su ga jana'iza su mita. Ba dole ba ne, amma idan ka samu zaka iya kai din. Qala Abubakar ana, sai na Abubakar ce ni. Ya samu sharaɗai guda nawa? Uku. Qala man at'ama al-yawma minkum miskinan, a yau wa ya ciyar da miskini abinci? Kaga abinci daidai gwargwado, ko dan faranta nan na abinci ko dan kwano a akwashi ka bashi yayi. In ka bashi 250, ko ina ji yanzu ba abincin 250 ko, to a ce 500 zai ci dai, alhamdulillah sun ya ci abinci ya koshi. Qala Abubakar ana, sai da Abubakar ce ni. Qala Marwan ibn Muawiya mai wata wannan riwaya yake cewa balagani, labari ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce majtama'a hadhihi al-khasal fi rajulin fi yau, ya ce wa'annan siffofi kyawawa guda huɗu ba su taba haɗuwa fi rajulin ga wani mutum ba fi yaumin a rana guda illa dakhala aljanna, face sai ya shiga aljanna. Muddin mutum ya samu wannan a rana ɗaya yayi su dan Allah, ya shiga aljanna insha Allah.
Shine mutum na farko ya tashi da azumi, na biyu ya ziyarci mara lafiya, tunda muna magana akan mara ziyarar mara lafiya, sannan ya ciyar da miskini, sannan ya sallaci jana'iza. To mutum ya samu wannan, insha Allah ya samu hanyar shiga aljanna. Allah ka ba mu iko. Hadisi na gaba mai lamba 516. قال حدثنا أحمد ابن أيوب. أحمد ابن أيوب شيني أبو الحسن ابن راشد الضبي الشعيري مقبول. Wannan bawan Allah maqbul ne. قال حدثنا شبابة ابن سوار المدائني، ثقة ne hafiz, wanda malaman kutubus sunna sun rawaito masa. قال حدثني المغيرة ابن مسلم shine القسملي أبو سلمة السراج، saduqun ne. To wannan bawan Allah hadisin sa ya sa ya kasa, amma hadisin bai da matsala tunda cikin sai Muslim, kuma an rawaito shi ta hanyoyi da dama. An Abi Zubair, daga Abi Zubair shine Muhammad bin Muslim ibn Tadrus, mutumin Makka, saduqun ne illa annahu yudallis, sai dai yana tadlis. To wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda wasu malamai suka aibanta Imamu Muslim yasa rawaito masa, saboda yana tadlisi. Abu Zubair Muhammad ibn Muslim Tadrus yana tadlisi, kuma nan ma ya tadlisi. Mai tadlisi yayi an'ana, za ku ga ya ce an shine an'ana. To idan mutum mai tadlisi ne ya rawaito ruwayarsa da irin wannan an, bai ce haddathana, bai ce akhbarana ba, bai ce anba'ana ba, bai ce sami'tu ba, to hadisin sa ya shiga cikin layin masu tadlisi, kuma hadisin mai rauni ne, ba za a aiki da shi ba har sai ya zo ta wani another route din ko ta hanyar sai ya bashi ƙarfi a bisa wannan. An Jabir bin Abdullah al-Ansari al-Khazraji radiyallahu anhu ma, shi da babansa, qala ya ce dakhal nabi sallallahu alaihi wasallam ala Ummi Sa'ib. Sallam ya shiga wajen Ummi Sa'ib, wa hiya tuzafzifu, a lokacin da take cikin wato jijjigar jiki, shine azzafzafa, wato tarta'idu, jikinta yana shakin saboda wato irin marar nan ce ko kuma zazzaɓi ne mai sa jiki yana karkarwa. Imamu tana jin tsananin sanyi, jikinsa yayi zafi. Ya Allah ya mu da irinta. Amma idan Allah ya ba mu ta hanyar kafara, Allah ka sa mu gama ita lafiya. Fa qala, sai ce malaki, me yasa me ki? Qalat humma akhzaha Allah. Tace wallahi rashin lafiya. Tace tsinaniyan nan, akhzaha Allah, Allah wulaƙanta ta. Fa qala ya sallallahu alaihi wasallam, ya ce mah, dakata, la tusabbiha, karki zage ta. Wato wannan darasi ne mai kyau. Idan Allah ya bala'ance ni da wani abu, kada in zage abu. Shagin ciwon kan nan, a'a, me ina ruwansa? Allah ne ya turo shi, kada a zage shi. Ciwon kafan nan kullun ta dame ni, tsinanniya, ba ta da laifi. To dan adam haka yake. To bai kamata mutum ya zagi irin wannan ciwo ba, saboda Allah ne ya aiko shi, dan saƙon Ubangiji ne. Mutum Allah ya tana wato ya tana maka cewa fa akwai Allah, akwai ƙarshe. Kullum mutum yana jin daɗi, ya tashi sahihal badani, wato tashi jikinsa baya ciwo, ba shi da matsala, aljihunsa a cike, cikinsa ya cika tab, tunaninsa baya da matsala. Sai wutan Allah ya koma masa da rashin lafiya, don ya tuna akwai Allah, ya tuna akwai ƙarshensa. Kuma rayuwa ba ta zama continuous yadda kake so, kullum akwai canji. Mun karanta a wannan babi, an sallama ga wani bawan Allah, ya gan shi jikinsa fes, fatarsa luyi-luyi, balaraban ƙauye. Ya ce kana rashin lafiya kuwa? Ya ce sai ba rashin lafiya. Ya ce kanka baya ciwo? Cikin sa ciwo. Ya tashi ya tafi. Sai ce wanda yake so ga dan wuta ya kalle shi. Bi ma'ana duk wanda Allah baya jarraba sa ya ji tsoro, ya je ya shiga ɗaki, ya rufe ɗaki, ya dinga zuba kuka. Kullum ka fito lafiya kalau, ba ciwon kai, ba mara, ba tari, ba zazzaɓi, ba a bata maka rai, garau, akwai hadari. Saboda mutum da aikinsa da sallarsa da azuminsa da ba da zakarsa ba zai kai shi aljanna ba, sai da fallar Ubangiji. To sai Allah ya jarabi mumini da ciwon kai, ciwon kafa, ciwon baya, zazzaɓi, bacin rai, damuwa, sai a kankare zanubansa, sai shiga aljanna ba shi da komai. To dan kaga Allah ya ban mutum haka garau, wani abu a ji garau, to Allah kiyaye. Shikenan sai ta ce wato alhumma akhzaha Allah, wannan rashin lafiyar tsinanniya Allah wulaƙanta ta. Fa kana sallam ya ce ma dakata, la tusabbiha, karki zage ta, fa innaha tuzhibu khataya almu'minin ko khataya almu'min. Wannan rashin lafiya alhumma tana tafiyar da me? Wato khataya, zanubai na mu'mini.
Kama yuzhibul kiru khabath alhadid, kamar yadda wutar makera take tafiyar da dattin ƙarfi. Ƙarfe ne zaka same shi a cikin ƙasa, a ɗauko shi, wato ya lalace, ya yi datti, duk akwai tsatsa a jikinsa, ana sa shi a cikin wutan nan ta ziga zige nan da za gan shi ya fes, ya fito sabo fil, in ma bai narke ba. Musamman rashin lafiyar da take zuwa cikin dare. Wani mawaki Abu Tayyib al-Mutanabbi yake cewa za'irati ka annabiha haya'an falaysa tadhuru illa fi dhalami. Yace me kawo mun ziyarar nan matan nan, wato yana rashin lafiya, ka annabiha haya'an, ya ce kamar kunya gare ta, da ranar lafiya kalau za ka gaisa da mutane, kana koma gida cikin dare sai ta zo. Falaysa tadhuru, ba ta zuwa illa fi dhalami, sai cikin duhu. To shine ya bayani game da yadda take zuwa masa, yadda samu kansa cikin tashin hankali. To irin wannan humma din kankarar zunubi ce, Allah kankare zunuban. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim da Sunan Kubra na Imam Nasa'i, sannan kuma da Sunan Kubra har ila yau nasa, hadisi mai lamba 6353, ya zo a cikin Mustadrak al-Hakim da kuma Musnad na Abi Ya'la. Hadisin ya zo ta hanyoyi da dama, ba shi da matsala insha Allah. To wannan hadisin zai ƙarfafa ruwaya ta zo wacce take akwai tadlisin Muhammad bin Tadrus Abu Zubair al-Makki mai tadlisi. Hadisi mai lamba 517, قال حدثنا إسحاق شين إبراهوية ابن إبراهيم الحنظلي أبو محمد المروزي، ثقة ثبت مجتهدي، malamin مجتهدي. Daga an cewa Ishaq bin Rahuya, wannan sunansa kala biyu ne. Mun sana cewa Ishaq bin Rahawai, to mafiya malaman lugha ne suke faɗa Rahawai, kaman Rahawai, Naftawai, Karamawai, Sibawaihi. To duk wai din asalin kalmar lafazi ne na Farisiya, bi ma'ana wuta. To wuta kuma su mutanen Farisa suna bauta wuta ne. To duk abin da suka jinya da wuta, to kaga akwai shirka kenan. To sai malaman hadisi suka canza masa, me kuma zama wato Ishaq ibn Rahawai sai kuma Ishaq bin Rahuya. To Rahuya din kaga an canza wannan sunan, bai zama daga cikin waɗanda suke da alaka da wuta ba. To wannan bawan Allah wato qarin ne, wato takwara ne na Imam Ahmad bin Hanbal wajen ilimin hadisi. Sau da yawa in ka samu littafi wanda ke ba da wato fiqhul hadith, sabanin malamai a cikin ilimin hadisi, in suka ce zahabal fuqaha, malam fiqh sun tafi a kaza, aka kawo Malik, aka kawo Abu Hanifa da makamantansu, yake wa zahaba ahlul hadith. In suka ce ahlul hadith, zaka sun kawo Imam Ahmad, sun kawo kuma Ishaq bin Rahuya mafi yawa galiba. Shi kuma wannan bawan Allah kala ya ce akhbarana an-Nadr ibn Shumayl. An-Nadr ibn Shumayl shine Al-Mazini Abul Hasan An-Nahwi, mutumin Basra, thiqa ne thabtun, ya zauna a garin Maro. Malaman sunna sun rawaito masa. Qala akhbarana Hammad bin Salama, shine Hammad bin Salama bin Dinar, mutum Basra, Abu Salama, Hammad bin Salma Abu Salama, thiqa ne mai yawan ibada, athbatun nasi fi Thabit al-Bunani. Wato shi wannan bawan Allah Hammad bin Salma ya fi kowa, ya fi duk ɗaliban Thabit sanin hadisansa. Kuma alhamdulillah wannan hadisin daga malamin ne Thabit, ya ce an Thabit al-Bunani ibn Aslam Abu Muhammad al-Basri, thiqatun abid, thiqa ne mai ibada, kuma ɗaliban sa ma thiqa ne mai ibada. Allah ka ba mu ikon yin ibada. Shi kuma ya ce an Abi Rafi', daga Abu Rafi' shine Nufai' as-Sa'igh Abu Rafi' mutumin Madina, ya zauna a garin Basra, thiqa ne tabbatacce mashhuri da alkunyarsa Abu Rafi', an san shi da wannan alkunyar ta. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr Dausi, an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yaqulu Allah, wato kamar hadisi ne qudsi. Menene hadisi qudsi? An samu ma'ana kala kala game da hadisul qudsi. Wani suka ce hadisul qudsi shine hadisin da Rasulullah muke rauta daga wajen ubangijinsa kai tsaye, babu wasita, babu wani tsakani, ba tafinta, ba dan aike, ba mala'ika Jibril. Sannan wannan hadisi darajarsa da Alqur'ani ɗaya ce a wajen wasu malamai. Wasu malamai suna ganin a'a, ba darajarsa da Alqur'ani ba, saboda Qur'ani shi Allah ya sa zaka ibada da shi, muta'abbadun bi tilawati. In ka zo sallah za ka karanta Alqur'ani, ba za ka karanta hadisul kursi ba. Sannan ana ba da kowane harafi lada 10 a kowace aya ta Alqur'ani, harafi ɗaya lada 10, amma hadisul kursi babu wannan. Sannan larabcin Alqur'ani daban yake, mu'jiz ne, gagara ba dauni, akwai tahaddi.
Mai tahaddi alquran, Allah tabaraka ta'ala alquran li tahadda al-arab. Allah ya san Qur'ani dan ya kalubalanci Larabawa, in suka ce an sallam ne yayin shi, to su irinsa. Inda suka ce dan adam ne balarabe ya Qur'ani, to su ma su irinsa in sun isa. Kuma hanyar sun kasa. To alama cewa Qur'ani da zubin Qur'ani daura lafazinsa, ya Allah ya fassala magana, ya jeranta kalmomi, ya hada harfai a gurare, ya gyaggyara surorin sura 114, ba wanda ya aiko da wannan bayani sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma har yanzu ba wanda ya iya sa. To yasa hadisul qudsi wato hadisi ne wanda sallam ya ɗauko daga wajen Ubangiji, Allah ya gaya masa. To inda suka samu saɓani shine, shin Allah tabaraka ta'ala ya sanya masa ne a cikin ransa, a cikin mafarki, ko a zaune aka sanya masa ma'anar, sai Annabi sallam ya ba da lafazin daga gare shi, ko kuma da ma'anar da lafazin duk daga wajen Allah ne? To sabanin malamai, wani suka ce Allah tabaraka ta'ala ya sanya masa a cikin zuciyarsa ma'anar, sai sallam ya labarta mana da larabcin sa ya ce yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, aw ya ce kama sami'tu an rabbi, kamar da ji daga wajen Ubangiji na, ko ya qala Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar da zo a nan yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, alal misali. Wani suka ce a da ma'anan ma da lafazin duk daga wajen Allah ne. To kauli mafi inganci shine wanda aka faɗa na farko, yaqulu Allah, Allah yana cewa istat'amtuka, yaqulu Allah istamta'tuka falam tut'imni. Da alif da sinun da ta, malamai suka ce lit-talab, wato nema. Allah ya ce da bawansa, na neme ka ka ciyar da ni, falam tut'imni, amma kai bawana baka ciyar da ni ba. Qala sai ce, fa yaqulu, sai bawa ce, ya rabbi, ya ubangijina, wa kaifa istamta'tani, ya aka ka nemi ka ciyar da ni ko na ciyar da kai, walam ut'imka, ni ko ban baka abinci ba, wa anta rabbul alamin, bayan kai ne Ubangiji na gabaki ɗaya, ubangijin talakai. Qala ya ce, amma alimta anna abdi fulanan istat'amaka falam tut'imu, shin baka san bawa na wani ba ya nemi ka bashi baka bashi ba? Wannan yana nufin duk mutumin da bashi da abinci, manyunwaci, yana da halin da ya kasance dole a taimake shi, kuma ka sani baka taimake shi ba. Kai ka ce Allah ne ya ce ciyar da ni, baka ciyar da shi ba. Kare da Allah tabaraka ta'ala ya shiga bagiran bawan Allah wanda yake mabukaci dan a tausaya mabukaci. Kaga wannan babban al'amari ne. A ce Allah ya ce na neme ka ce da ni baka ci da ni ba. Sannan yana nufin dan bawan Allah wani yana da buƙata abu baka bashi ba. Allah ya ɗora kansa a wannan bagire, ka nuna ka san girman buƙatar mabukaci wanda zai shiga ɗaki ya zubar da hawaye ya kuka ce ya Allah ka bani. Wanda mai tuna Allah kenan, wanda kuma ya kauce da ce ya gaji, dukan ya yawa, ga ibada ga talauci. To haka nan da mutum zai kauce. To da talauci nan da mutum ke fadawa zuwa kafirci, Allah ya shi. To bawon Allah salihi wanda ke wali ne mai tuna Allah ko da yaushe, sai ya fara, sai ya koma ma yana kankan da kai, ya koma ga Allah gabaki ɗaya, ya sulmiye, ya ƙara samun daraja, samun kusanci da Allah, saboda ya san Allah ne mai ciyarwa. Kala ya ce, amma alimta anna abdi fulanan, Allah ya haɗa kansa da bawan, nace bawana, baka san bawana wani ba, ya faɗi sunansa, ya nemi ka ciyar da shi baka bashi ba. Yace amma alimta annaka law kunta at'amtahu lawajadta zalika indi. Yace baka sani ba inda za a ce ka ciyar da shi lokacin da ya nema ka bashi, ko lokacin da ka gane yana da buƙata ka bashi, zaka samu wannan ladan a wajena. Kaga wannan tambaya ce aka yi mutum ya gane da hankalinsa. Yace ibn adam, ya kai dan adam, istasqaituka falam tasqini. Alif da sinun da ta litalab, wato talabtu as-suqya, nani muka shayar da ni baka shayar da ni. Fa qala, sai ce ya rabbi, ya ubangijina, wa kaifa asqika wa anta rabbul alamin. Ta kaka zan shayar da kai bayan kai ne ubangijin tare kai gaba kida, baka shan ruwa, baka buƙatar ruwa, kuma baka buƙatar assistance daga wajena. Fa yaqulu, sai ce inna abdi fulan, cewa bawa na wani, istasqaka falam tasqihi, ya nemi ka shayar da shi baka bashi ba. Wato ka san wannan buƙatar ruwa a gidansa, ka sani baka taimaka masa ba, to daidai yake da wannan. Amma alimta, baka sani ba, annaka law kunta saqaitahu, inda a ce zaka shayar da shi, la wajadta zalika indi, Da ka samu wannan ladan a wajena? Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, maridtu falam ta'udni, na rashin lafiya baka ziyarce ni ba, kai min addu'a. Qala, sai ce, ya rabbi, ya Ubangiji, kaifa a'uduka, ta kaka zan kai maka ziyara ta dubiya ta rashin lafiya, wa anta rabbul alamin, ba kai ne ubangijin tare kai baka rashin lafiya kuma baka buƙatar ziyara ta. Qala, ya ce, amma alimta, shin baka sani ba, anna indi anna abdi fulanan marida, bawa na wani ya rashin lafiya, falau kunta uttahu, inda a ce ka kai masa ziyara, kai masa addu'a, lawajadta zalika indi, da zaka samu wannan ladan a gurina, aw wajadtani inda, zaka same ni ma a wajensa. Wannan duk misalan da aka ba mu da mara lafiya, da mutumin da yake jin yunwa, da mutumin da yake neman a ciyar da shi, da mutumin da za a bashi abinci, duk ana nuna darajarsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda Allah ba tsanansa ba, bakinsa Allah yake ba, ya hana su abin sha, ya hana su tufafi, ya hana su abinci, ya hana su lafiya, face dan jarabawa. Shi kuma da aka bashi komai da komai, baya zazzaɓi, baya ciwon kai, komai da abinci, komai da abin sha, komai free of charge, kai ka ce shi yawa kansa oda komai. Shi ma ba Allah ba ci Allah ya fi san sa ba ne, ya fifita shi akan kowa, sai dai jarabawa ce. To ashe abin da ake so mu samu mai ta'awanu alal birri wat taqwa, a samu taimakekeniya, assistance, ka bani na baka, baka da shi na baka, bani da shi ka bani. To na baka zan samu lada a wajen Allah, ka bani za ka samu lada a wajen Allah. Wannan hadisi mai lamba 517 ya zo a cikin Sahih Muslim, kuma a cikin Sahih na Ibn Hibban ta hanyar Hamad bin Salma Abu Salama, kuma ya zo a cikin riwaya ta Ishaq bin Rahuya wanda muka ambata. Hadisi ne mai kyau insha Allah. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 518. قال حدثنا موسى ابن إسماعيل شنو أبو سلمة التبوذكي المنقري ثقة ثبت، يا شهر الكنيسة da sunansa Musa ibn Ismail, malam Imam Bukhari, ثقة ne ثبت. قال حدثنا أبان ابن زيد. أبان ابن زيد شنو العطار من سيدة تراري، mutumin Basra, Abu Yazid, thiqa ne, sai dai lahu afrad, wato yana kawo ruwayoyi wanda yake shine kadai yake kadaituwa da su, amma thiqa ne. Qala haddathana Qatada, shine Qatada ibn Di'ama ibn Qatada as-Sadusi Abu al-Khattab, mutumin Basra, thiqatun thabt. Wani suka ce an haife shi baya gani. Qala haddathani, da bakin suke faɗa, qala haddathani Abu Isa al-Aswari, mutumin Basra, maqbul. To wannan bawan Allah Abu Isa al-Aswari shine illa wannan hadisi. Hafiz ya ce maqbulun haythu taba, wato maqbul ne, ruwaya sa za a karɓe ta idan aka masa mutaba'a. Idan ba ya masa mutaba'a ba, me mutaba'a? Ya zo da ruwaya ta kaza, ta hadisi kaza, matani kaza, sai wani ya zo da irin matanin irinsa, wato yana ƙarfafa su kenan. To dan aka zo masa ta wata hanyar, ruwaya sa karɓaɓɓiya ce, idan ba a zo ba za a karɓe ta ba. Yasa za mu ga wannan ruwaya, wato hadisi mai lamba 518, malam ya ce a nan ƙasa Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, gashi ne ya kawo references, da Musannaf Ibn Abi Shayba, da kuma Musnad na Abd bin Humaid, sannan kuma da Kitab az-Zuhd na Ibn Mubarak, sannan har ila yau ya zo a cikin Sahih Ibn Hibban da Musnad Tayalisi da Shu'ab al-Iman na Imam al-Baihaqi da Musnad na Abi Ya'la ta hanyar Qatada da wannan isnadi. Ya zo a cikin wato Majma' az-Zawaid na Imam al-Haythami, hadisin bashi da matsala insha Allah, ɗaya zai ƙarfi ɗaya da samu daraja mai kyau. An Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri, annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce udul marida, kamar umarni ne, lallai ku dinga ziyartar mara lafiya, wattaba'ul janaiz, ku dinga bin wato janaiza har sai an kai ta, har sai an binne. Saboda me? Tuzakkirukumul akhirah, suna tuna muku da lahira, suna tuna muku da mutuwa. Udu al marid, a dinga ziyartar mara lafiya. Mun faɗi yadda ake ziyartar mara lafiya nan da sharɗai wajen guda 12, ladabba da ake so mutum ya kula da wajen ziyarar mara lafiya. Sannan ta kaka mutum zai gane cewa mara lafiya zai tuna masa lahira, zai tuna maka cewa rayuwar nan yau in kana da ita, gobe babu, in kana nan jibi baka nan, in kana da lafiya gobe baka da ita, haka rayuwar take.
In muna ganin ka a yau, wata ran ba mu ganka ba. Inda za ka kasa mutane cikin 100, za ga mafi yawa 85 zuwa 90 suna mutuwa ta hanyar rashin lafiya ne. To ashe daga mutum ya ji bayan lafiya ya fara kama hanyar ina? Hanyar tafiya. Sai ka shirya ko na shirya. Sai mutum ya fara haɗa kayansa, ya fara haɗa jaka, ya fara sallama da jama'a. Wannan mai hankali kenan. Amma mutumin da yake ma plan yake da sa schedule ɗin abubuwa, ina samun sarki, ina samun lafiya zan hau jirgi, zan tafi Dubai, zan tafi Abuja, zan tafi kaza. Ba dole ba ne ka tashi. To mutum ya ga rashin lafiyar nan sai tana da Allah, ya fara kafara, ya fara neman tuba da yafiya. In ya ɗauko mazalim, ya cuci jama'a, ya mar musu da abin da ya ɗauka. In ya zalunci mutane ta hanyar gulma, ta hanyar ko mutum kai gulma da shi, cewa ne na zage ka, wani na ci maka mutunci, ka yafe ni. To da wallahi in bai yafe ba sai an kwashe ladanka. Wane na ci dukiyarka, ko da fili ne, ga filinsa nan ga filinka, sai ka shigo masa. Sai da ka shiga sai ka ce masa subhanallahi, ba mu sani muka shiga, amma kai ka san dangan ka shiga, ka san dangan ake shiga filin jama'a, sai ka ƙara naka. To da Allah ka yafe ni. Yace wallahi ba zan yafe ba. To lalle ka fita, ka ruguza ballukanka, ka sake koma tsarin yake. Kar ka yadda ka tafi lahira da hakkin kowa. Saboda ba dole ba ne kai a karan kanka ka tsira da sallar da kake da azumin da kake. To kuma ka ɗauko nauyi badan ɗin mutane, ka noshi wancan, ka lakuce shi, ka muntsine shi, ka harare shi, ka taɗe shi, har taɗe yake. Ko mutum ya faɗa ƙum, ko ba yi, Allah kiyaye. To mutum ya tuna irin wannan. Sannan wa tabi'ul janaiz, mutum ya dinga bin wato jana'iza. Kaga jana'iza bita ba wajibi ba ne, sunna ce. Ita kanta karan kanta sallar jana'iza ba wajiba bace, fardu kifaya ce. Idan jama'u biyar suka yi sun ɗauke mana, an ɗauke mana laifin. Laifin yana kama idan duk ba wanda ya zo sallah. To haka ma daukanta, haka aje abin ne ta. Daga cikin sunna idan mutum ya je makabarta ya tsuguna, za ga wannan sunna ba a yi, sai a cirko cirko ana leƙawa. Amma tsugunawa ake, mai aikin su, masu aikin sai aikin su. An sallam wani sa'in yayi magana, wani sa'in baya magana. Ba sharadi ba ne idan an zo binne mutum sai an yi nasiha, sai an yi addu'a. A'a, akwai addu'a da an sallam yake yi, kai addu'an nan ka tashi. Wace addu'a ce? Allahumma ghafirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma thabbitu. Allah kai masa gafara, kai masa rahama, Allah ka bashi furucin amsa tambayar kabari. Shikenan, ka faɗa sa uku ka tashi, ka karɓi kayan kai tafi ka. To amma a ce sai an yi nasiha, sai an yi tunawa mutane kullum, shi ma na zan bid'a. An babu laifi from time to time, yau a tuna, jibi a tuna ba, gata ba, citta a tuna musu. Kuma kada magana ta yi tsawo. A sallam sa'in yana magana, wasu sa'in baya magana. Akwai hadisan da suka zo sallam ya yi magana lokacin da wata rana ake binne ɗaya daga cikin sahabbansa, sai ya ɗauki ɗan kara ko kuma irin wato itacen da yake ɗan zanawa, ya zauna a ɓangaren kabari, yasa ba a tsaye yake ba sallam, tsugunawa yake sallam. Ya zauna a ɓangaren kabari, ya ce hakika idan ɗayanku wato ƙarshen ajalinsa ya gabato, rayuwarsa ta nuna ta tsinke, idan mumini ne sai mala'iku guda biyu su zo masa. A wutar wayar mala'ikatun mala'iku zai gansu maddal basar, iyakacin ganinsa. Ya faɗi hadisi mai tsawo game da halin mumini, sai ya faɗi halin kafiri a lokacin. To babu laifi idan an zo za a binne ni ko za a binne ka ko za a binne shi, mai wa'azin in ya kawo maganar aljanna, kar ka ce dan aljanna ake nufi, sai ka ce insha Allah, wannan ma insha Allah dan aljanna. Idan kuka kawo maganar wuta, kar ka ce da shi ake, ba shi ne dan wutar ba, ana fata Allah kare shi. Haka nasiha ce dan mutum ya tuna kada ya fada inda ba su. Alghaya min dhalik, manufa wannan tuzakkirukum al-akhirah, mutum ya samu tintintini ga lahira. Allah ba mu ikon tuna lahira. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 519. Qala haddathana Malik ibn Isma'il, shine an-Nahdi Abu Ghassan, mutumin Kufa, thiqa ne mutqin ƙwararre, sahihul kitab, littafin sa mai kyau ne, abid mai ibada. Qala haddathana Abu Awana, shine Waddah al-Yashkuri, mutumin Wasit, mashhuri ne, ya shahara da alkunyarsa Abu Awana Waddah al-Yashkuri, thiqa ne tabtun tabbatacce ilmin hadisi. An Umar ibn Abi Salama, daga Umar bin Abi Salama, shine ibn Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri, alƙali ne a garin Madina, saduqun yukhti. Wannan bawan Allah Umar bin Abi Salama shine matsalar wannan hadisi, saboda saduqun ne, an yarda da addinin sa, amma kuma yukhti, yana kuskure a hadisi.
Shi kuma daga wa? Daga mahaifinsa, an abihi, daga babansa. Waye babansa? Shine Abu Salama, shine Abdurrahman ibn Abdurrahman bin Auf az-Zuhri, mutumin Zuhra, mutumin Madina, thiqatun mukthir, thiqa ne mai yawan rawaito hadisi ga Ma'aiki sallam. Wancan da sunansa Abdullah, suka ce sunansa Isma'il. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 94 a bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce shekara ta 104. Shi kuma daga Abi Huraira, daga Abu Huraira sama ya sallam, daga Ma'aiki sallam kala ya ce thalathun kulluhunna haqqun ala kulli muslim. Abubuwa guda uku dukkanin su haƙƙi ne akan dukkan wani musulmi. Nan musulmi ya hada hadda mu'min. Duk wani musulmi akwai haƙƙuka guda uku lalle kula da su. Abu na farko, iyadatul marid, ziyarar mara lafiya. Da ka so lokacin da baka da lafiya kai ma a ziyarce ka, a maka addu'a. A maka addu'a wacce za ka ganimance ta, imma a rayuwar nan, imma bayan ka tafi. Wa shuhudul janaza, da kuma ziyarar wato ko kuma mutum dinga halartar jana'iza. Imma ka je inda za a wanke shi, inda za a sallace shi, inda za a kai shi, duk shine jana'iza. Sannan wa tashmitul atis idza hamidallah, da kuma amsa wa koyiwa wanda yayi atishawa addu'a idan ya gode wa Allah. Nan idza shartiyya ce, idan mutum ya atishawa atisham sai ka kasa kunne, ya ce alhamdulillah, in bai faɗa ba ka masa gum ka shiru. Sai dai min babu ta'alim wajen koyarwa, ka ce wane Allah ya fitar maka da datti da cuta, sai ka ce alhamdulillah. Ni sai ya ce maka yarhamukallah, wani sai ka ce yahdikum Allah usla ba ka koya masa da min babu ta'alim. Amma in ba haka ba, in yayi gum kai ma kai gum. Suka ce yayi wa Allah ruwa, kai ma ka masa ruwa. Saboda in ka ce masa yarhamukallah, kai masa addu'a Allah ya maka me rahama, addu'a kai masa. Shi kuma Allah ya fitar masa datti, bai gode Allah ba. To lalle idan mutum ya atishawa ya gode Allah, ce alhamdulillah, to kai masa addu'a mai kyau. Allah ka ba mu iko. Wannan hadisi mai lamba 519, sahihul ghairihi. Sahihul ghairihi shine hasan li zatihi. Ya zo ta hanyoyi da dama kamar da malam yake faɗa a nan. Ya zo ta hanyar Imam Ahmad a cikin Musnad, da Abu Ya'la da Ibn Hibban da Imam Tayalisi da suka rawaito shi. Kuma ya zo ta wata hanyar shi bawan Allah na Umar bin Abi Salma, wanda aka ce yin saduqun yukhti, saduqun yana kuskure, ya samu mutaba'a wanda Imam Ibn Majah ya rawaito da Imam Ahmad, kuma ta hanyar Muhammad Ibn Umar ana Abi Salama da wannan lafazin. Saboda haka kaga hadisin ya samu mutaba'a, sahihu ne li ghairihi, wanda bashi da matsala insha Allah. Wannan shine ƙarshen wannan babi da yake magana akan ziyartar marasa lafiya. Sai babi na gaba, babi na 235, bab du'a al-aidi lil maridi bi shifa. Babin da yake magana akan addu'ar da mai ziyarar mara lafiya zai yi ga mara lafiya dan ya samu waraka. Wato idan ka je ziyartar mara lafiya, me zaka ce masa? Ɗazu karanta abin da zaka ce masa, la ba'asa alayka tahurun insha Allah. Kace insha Allah da sauƙi, in aka murmure la ba'asa alayka. Gashi na haka yi ka gan shi wani mara lafiyan ja yake yi. Daga ya fari farin kasan ba lafiya ba ne, sai ka ce kai amma haka yi kyau. Sai ji daɗi bawan Allah. Eh ji daɗi, ka sanya masa daɗi a ransa. Eh ka ce masa tahurun insha Allah, tsarki ne. To wannan babin zai gaya mana addu'o'in da mutum zai yi idan ya ziyarci mara lafiya. Malam ce hadisi mai lamba 520, qala haddathana Muhammad bin Musanna, shine Ibn Ubaid al-Anazi, an sanya suna Az-Zamin, thiqatun thabt. Qala haddathana Abdul Wahhab, wannan Abdul Wahhab shine Ibn Abdul Majid ibn Salt al-Thaqafi, thiqa, mun karanta shi dazu. Qala haddathana Ayyub, shine Ayyub ibn Abi Tamima, babban malami, shine Ayyub as-Sakhtiyani, shine Kaysan as-Sakhtiyani, thiqa ne thabtun hujja, cikin manyan malamai, malaman fiqh da kuma ibada. Amr bin Shu'aib, daga Amr bin Sa'id, Amr bin Sa'id shine wanda malamai suke ce masa An-Nakhai Ad-Dahba, thiqa ne, Abu Yahya, mutumin Kufa. An Humayd ibn Abdurrahman, daga Humayd bin Abdurrahman bin Auf, shine Az-Zuhri, daga cikin Bani Zuhra, mutumin Madina, thiqa, darajajje. Kala ya ce haddathani thalathatun, mutane guda uku, min Bani Sa'ad, daga cikin wato ƴaƴan Sa'ad, wato bin Abi Waqqas, kulluhum, dukkaninsu sun bani labari, yuhaddithuna, ba da labari, an abi, daga babansa.
Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Sa'd, ja sallam ya shiga wajen Sa'ad, ya'uduhu bi Makka. Wannan hadisin mun karanta shi wancan sati. Yana ziyartar sa lokacin da bashi lafiya a garin Makka, wato a wace shekara kenan? Fathu Makka, lokacin buɗe Makka. Fa baka, sai Sa'ad ya kuka, in ma saboda tsananin rashin lafiya ko kuma abin da ke damunsa. Fa kala, ya ce, ma yubki? An sallama ya ce masa, ma yubkika, me yake sa ka kuka, me ya jawo kake kuka ya Sa'ad? Kala, ya ce, khashitu an amuta bil ard allati hajartu minha kama mata Sa'dun. Yace khashitu, ina jin tsoro kada na mutu a ƙasar da na yi hijira na batta. Saboda mutum ya hijira fi sabilillah, ya bar mahaifarsa ya tafi zuwa wani gari. To dan ka dawo ka mutu sai kamar baka cika ladanka ba, baka cika hijirarka ba kenan. To kamata inda ka hijira ka bari ka koma sabon guri ka mutu a can, ka cika ladanka kenan. To gani yake yana tsoro kada ya mutu a garin Makka ya kasance bai samu wani ladan hijira ba, kamar da kama mata Sa'adun, kamar da Sa'ad, shine Sa'ad ibn Khawla, shi ma mutu a wajen, shine zauji Sabi'a al-Aslamiyya, shi a garin Makka ya mutu. Qala, ya ce asana ya ce masa, Allahumma shfi Sa'adan thalathan, Allahumma shfi Sa'adan, Allah ka ba wa Sa'ad lafiya, ya Allah ka ba Sa'ad waraka, ya Allah ka ba wa Sa'ad lafiya. To ga wannan addu'a ce da zaka yi mara lafiya, imma kai da Larabci Allahumma shfi wani, kuka masa da Hausa Allah ka ba wani lafiya, Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi lafiya har sau uku. Fa qala li, sai ce, fa qala, sai ce, li malun kathir. Wa yake faɗan wannan? Sa'ad mara lafiya. Yace ina da dukiya mai yawa. Kaga kukan nan akwai alama cewa zai iya mutuwa, ajalinsa zai zo ƙarshe, amma yana plan yadda zai mutu lafiya ya tsira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace li malun kathir, ina dukiya mai yawa. Yarithuni ibnatai, ya ce ƴaƴana ne guda biyu, ko wata suka ce ibnati, ƴata guda ɗaya, su ne za su gaje ni. Afa usi bi mali kulli, shin zan ɗauki dukiyar tawa ga baki ɗaya ne sarka da ita, ne wasiya da ita, ko ina 10,000 ga baki ɗaya duk da ɗauka na bayar, ba sai na bata ba? Qala la, an san ce a'a, akul kai wasici da dukiyar ga baki ɗaya baka bawa aka koma ba. Sa'ad ya ce qala fa thuluthain, to thuluthain fa shine kashi biyu cikin uku, ka kasa dukiyar gida uku, ka kwashe kashi biyu, ka bar kashi ɗaya. Qala la, musulmi ce a'a. Yace fa nis, to na raba rabi 50-50, na yi wasiya da 50, kashi 50. Asallam ya ce la, banda haka. Qala fa thuluth, ya ce to thuluth, na raba dukiya ta gida uku, na ɗauki kashi ɗaya ne wasiya, na bar mata kashi biyu. Qala, ya ce as-thuluth wa thuluth kathir, ya ce thuluth kashi ɗaya cikin uku shi ma dai ka kwashe da yawa. Jama'a sallam bai ƙara ba, suka ce to kin ƙarin maganar da yi sai aka ce ya halatta ka ba da thuluth, amma da ya sake faɗa shi thuluth ɗin ma ya sake yawa har ila yau. Yace as-thuluth wa thuluth kathir. Yace in sadaqta ko inna sadaqataka min malika sadaqatun. Yace kaga sadakar da zaka bayar daga cikin dukiyarka sadaka ce. Wa nafaqataka bi malika ko ala iyalika sadaqa. Infaqin da zaka yi nafaqa zaka cirwa iyalinka sadaka ce. Wa ma ta'kulu imra'atuka min ta'amika laka ko min ta'amika laka sadaqa. Abinda matarka za ta ci da cikin abincinka sadaka ce. Ka ba da loma ɗaya ga matarka sadaka ce. Ka haɗo mata kayan daɗi sadaka ce. Ka yi mata ɗinki sadaka ce. Ka ba ta buƙatar ta da gida inda ba almubazzaranci sadaka ce. To ina wanda baya matarsa irin wannan abin alkhairi? Ƴaƴansa ba sa cin abinci, sai kun ga kuɗin sai dai ce sai dabarar su. Bai halatta mai gida yana da iyali ya fita da gidansa bai ba su kuɗin abinci ba, ya ce sai dabarar su. Wace dabara su? In ƴaƴanka suka fara sata, suka zama ƴan fashi da makami, ko suka zama masu tallan kansu, wal iyazu billah, abin da yake afkuwa kenan a ƙauyukan nan ko garuruwanmu ko unguwanninmu na suke akwai talakawa a ciki da yawa. Shi mai gidan da kireki yana gidan haya, kuma ɗan abin da ya samu zai ba su ba, ya ce matar ta hikima. Da irin wannan musiba ce suna sa yara suna lalacewa, suna tagayyara. Kuma wallahi sai Allah kama mai gidan da wuya ya samu ni'ima a cikin kabarinsa, har sai Allah fitar da haƙƙin iyalansa. Daga cikin hakukuwa da suke kan mai gida, ka nuna masa hanyar shiga aljanna, ka nuna matarka da 'ya'yanka hanyar shiga aljanna, su iya sallah, su san Allah, su san annabi, Su san daraja Alqur'ani, su san kishin musulunci, su san tauhidi, su kadaita Allah, kada su tarayya da Allah, kada su shirka da Allah. Sannan kuma abin da ka samu ka fita ka je kai gumi, ko da za a mangare ka, ko da za ka zan bawa, ka je ka samu dukiyar nan ka ba su. Ka ce za ka iya, kai ka ɗauko ya daga gidan iyayenta, tana cin daɗinta, ka ce za ka ɗauki nauyinta. Ka ji ka gani da ‘ya'yanta duk za ka kula, aka ce za ka iya, ka ce i. In ka kasa ba a raba auren, ka ce i. Haka ake nufi ko da ba faɗa wajen ɗaurin aure ba. Za ka ciyar, ce zai ciyar. Za ka je kasuwa kullum, ko ka je noma kullum, ko ka je aiki kullum don ka samu albashi ka bata. Ta ce na. To sai kasance mutum sai hikima, shi na can wajen mai tukuba, ko na wajen mai balangu, ko na wajen hajiya, hajiya mai masa, masa Bauchi. Ya ce dam, sai ne zo gida yana nishi, ka yau da kyar na dawo, yau ba kasuwa. Bacin ya kasuwarsa a waje. Allah shirye mu. Mafiya maza ne suke wannan. Da yawa ga mace ta haka. Akwai mata masu wayo, masu wayo. Miji ya hana su masu hana. To amma wallahi galibiyan za ga mace za ta samu din ta aje mai gida wani abu. Allah sarki, tana masa addu'a ce mai gida na can yana nemowa. Allah ka bashi. To irin wannan su ne mata. Allah ƙara musu albarka. Yace wa innaka an tada ahlak bi khair. Yace kaga ai gwara ka bar iyalanka cikin alkhairi. Aw qala ya ce bi aish, wato ka ba su da abin da za su iya rayuwa. Akan ka ba su da komai, khairun shi fa alkhairi min an tad'uhunna yatakaffafuna nas. Ai ka bar iyalanka da alkhairi ko da wani kuɗi ko da wata dukiya, shi fa alkhairi akan ka ba su yatakaffafuna, suna roƙon jama'a, suna zuwa ran juma'a, su ne za su tashi a masallaci, ba mu da kaza, ba mu da kaza, a tausaya mahaifinmu ya tafi ya ban mu. To lallai mutum ya ba iyalansa wani abu ya ajiye dan su rayu, abu ne mai kyau. Babu laifi mutum ya sadaka da dukiyarsa, wato ya sanya sulusi, ya bayar 1 over 3, ya sadaka, ya wasiya, babu laifi. To amma inda zai bar iyalan ma wannan din babu laifi. Me yasa bawan Allah yake yin wasiya? Dan ya samu kabarin sa ya kyau. Ya fita daga wajen Allah saliman aliman, saliman, mai lafiya, mai nagarta, ya sauke nauyin da Allah ya dora masa. To amma kar ka manta da hakkin yaya. To irin wannan insha Allah mutum ya samu wannan, insha Allah ya samu abin da ake so. Wannan hadisi hadisi ne kyakkyawa, sai ya zo a cikin sai Muslim da Musnad Imam Ahmad, sannan ya zo ta hanyoyi da dama wanda hadisin bashi da matsala. Akwai lokaci za mu ci gaba ko mu tsaya? To mu ƙara ɗaya ko biyu? Ko mu tsaya? To ina sai mu tsaya tunda ɗayan guda biyu ne a ciki. Sai dai mu tsaya nan, ɗayan guda biyu ne a ciki, kuma ta yi a ɗan faɗaɗa, kada a takura ɗin. Insha Allah za mu tsaya nan. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullah.